A yayin zaman da ta gudanar, Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta gudanar da doguwar tattaunawa kafin amincewa da ƙudurin doka da ke neman soke tsohuwar dokar hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa mai lamba ta 12 ta shekara ta 2021 da dokar hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta shekara ta 2019 domin kafa sabuwar doka.
The provision of section 5, subsection 1, paragraph A, item 2, be redirected to read thus: serving or retired staff of any law enforcement agency or member of anti-corruption agency.
Bayan tattaunawa mai zurfi tsakanin membobin majalisar, kakakin majalisar Bilyaminu Ismail Moriki, tare da amincewar baki ɗaya na membobin da na halarci zaman, ya amince da dukkanin shawarwarin da 'yan kwamiti suka gabatar, ya bayyana amincewar 'yan majalisar dangane da dokar.
All members, it is your wish that we approve all the recommendations therein and give the bill its third reading. Those in support say aye, those against say no. The ayes have it.
A wani ɓangare na zaman majalisar dai, ta kuma karɓi rahoto babban mai binciken kuɗi na ƙananan hukumomi 14 na jihar Zamfara na shekara ta 2024, inda ta miƙa rahoton ga kwamitin majalisar kan harkokin tattara bayanan kuɗaɗe domin ci gaba da nazari dangane da wannan rahoto. Tun a farko dai, kakakin majalisar na dokokin jihar Zamfara Bilyamin Ismail Moriki ya karanta wasiƙar sanarwa daga ɗan majalisa mai wakiltar Maradun ta biyu, Maharazu Salisu Faru, inda ya bayyana aniyarsa ta barin jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC.
Having reviewed the recent happening in our party, the People Democratic Party, PDP, especially at the national level, and in my personal opinion, wish to announce that I, from this moment, today, 28th day of October 2025, cease to be a member of the PDP in Zamfara State and have joined the All Progressive Congress, APC.
Da wannan sauyi da ɗan majalisar ya yi, membobin jam'iyyar APC a zauren majalisar ya samu ƙaruwa. Bello Sani Maradun, labarun NTA.